أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don kun yi ba sai don tunasar da juna akan abin da ya shafi addininmu na wato musulunci. Za a ga na rubuta wato ɗan gajeren tsokaci zan yi akan maganganun Malam Giyaɗe akan sallan Juma'a da kuma sanarwa akan wasu radiddika da za mu yi, sannan kuma da dawowa karatukanmu. Muna nema daga 'yan uwa wato su mana sharing sabila da saƙon ya isa yin da ake so. Insha Allahu sauran karatukanmu da muke yi kusan za mu ci gaba da yin su a wannan feji mai albarka, sabila da asalin fejinmu wato matsalan da ya ɗan samu, akwai wasu 'yan matsaloli akan fejin, ba zai a ce mu ci gaba da karatukanmu da muke a yanzu ba. Da haka 'yan uwa ɗalibai, musamman wanda muke karatu da su ta social media, muna wato sanar da su su zo idan ba su yi following ɗin wannan fejin ba, wato Sunna Ita Ce Musulunci, lallai su zo su yi following ɗinsa. A ciki za mu ci gaba da wato karatukanmu insha Allah. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, na ce zan yi tsokaci akan wato maganganun Malam Giyaɗe ko Dr. Usman Giyaɗe da yi akan wato sallah wato da aka yi a masallacin Dutsen Tanshi a Juma'a da ta gabata. Wanda ya ce shi a irin fahimtansa sallah ce wanda kwata-kwata duk wanda ya bi wannan sallan ko yi sallan, sallan shi bata karɓu ba. Wannan ita ce maganar shi a wato dunkule. Za mu zo mu fasa ta. Da farko, kamar yadda muka sha faɗa, a wancan zaman san ya yi maganganu da yawa. To amma na insha Allah a ire-iren wa'annan maganganun da shi da kansa inda za a kai shi ɗaki a ce aka rama kallahu ka rantse da Allah abin da ka faɗa gaskiya ne, ba zai iya rantsewa ba. To a irin waɗannan abubuwan insha Allah ba za mu masa raddi ba, za mu ɓata lokaci ba. Bal duk wanda ya zauna wai ya ci mutuncin shaksiyan Dr. Idris ko ya zage shi ko ya ci mutuncinsa, insha Allah akan wannan ba za mu ɓata lokaci mu masa raddi ba. Kamar yadda ko da yaushe nake faɗa, ba shi ba ne na farko, ballantana kuma ya zamo na ƙarshe. Abin da ya shafi shaksiyan ba za mu taɓa ba, amma abin da ya shafi da'awar, to wannan kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare, domin mun yi imani da wato wannan da'awan, an faro da mu tun daga farkonta kuma har yanzu muna tare da wannan da'awa. Kuma kamar yadda muka faɗa ko da yaushe, mu Dr. Idris ba mun nasabta shi ko mun kafa shi a matsayin wani shehin ɗariƙa ko wani malamin wata ƙungiya wanda ba a kauce masa umarninsa ko duk abin da ya kawo 100% bi ake ba. Ba wannan kallon muke masa ba. Kallon da muke masa shine ɗan adam ne, yana yin daidai, yana yin kuskure. Gurin da ya yi daidai muna tare da shi 100% kuma za mu taimake shi akan wannan. Gurin da ya yi kuskure za mu yi ƙoƙarin nusar da shi idan muka samu dama. Wannan kenan. Da haka akwai maganganu da ya yi a can baya wanda abin da ya ban mamaki. Wallahi wallahi inda nake kallon wani mutumin ni ba ni masa wannan kallon. Ban iya tunanin mutum a abubuwan da suke faruwa yau da gobe zai zauna a cikin mintunan da ba su fi wato ba su fi minti 20 da wani abu, bai kai minti 30 ba, amma ya yi ƙarerayi sama da 20. Haba a karmakallah. Haba a karmakallah, da gemunka, da nisfu sak ɗinka, amma ka zauna ka share ƙarerayi ɗai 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 a mintunan da bai kai 30 ba, kai ƙarerayi sama da 20. Ga manzana cewa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Manzana yake cewa a hirɗinku na hore ku da yin ƙarya, wato ku nisanci ƙarya domin ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci.
Fajirci kuma yana shirwa zuwa ga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirda don faɗan ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, har sai an rubuta shi a gurin Allah a matsayin kwangi. Manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalath, hadisi Abi Hurairah a cikin Bukhari da Muslim. Alamomin munafiki, manzo Allah ya ce guda uku ne. Daga ciki ya ce idza haddatha kadhab, idan yayi magana wato yi ƙarya. Haka duk in ka duba Alkur'ani za ga Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo sifofin su. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To amma a matsayinka na wanda ana ma kallon dakta ne a addinin musulunci, amma ka zauna ka ci sharara ƙarya aka maka Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Nasiha nake maka, duk saɓaninka da mutum, ko yaya kake ganin sa, kai ko ba Yahude ne kuke wannan rikicin da shi, to yi ƙoƙari kar ka masa ƙarya, yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya. Ba a hana ka ka masa raddi ba, amma gina raddin kan akan gaskiya, gina raddin kan akan adalci, ba ka ƙagi magana ko a zo a gaya ma ƙarya kai gini akan ta ba. Daga cikin ƙarerayin da ka yi a karamakallah, kafin in je wannan matsala ta juma'a wanda akan ta ne zan yi dogon bayani, kafin in je kan wannan, daga cikin ƙarerayin da kai wanda ya fi bani mamaki shine cewa wai Dr. Idris yana katange almajiransa, yana hana shi zuwa wasu majalisi, yana hana su zuwa mu'amala da wasu ɗalibai. Wallahi wannan ƙarya a karamakallah ta ban mamaki da ta fito daga irin bakinka, wallahi ta ban mamaki. Ni dai kamar inda na faɗa, da ni aka faro tafiyan majalisin malam tun ina yaro, ina ɗan ƙarami ake kama nuna muke zuwa majalisin malam. Amma wallahi tallahi bai taɓa daidai rana ɗaya ko a fili ko a ɓoye ce kar ka je majalisin malam wani ba. Bal ma ce mana ke ku saurari dukkan malamai, wanda ya faɗi daidai ku karɓa, gunda ya kuskure kuma ku bar masa, ku yi tambaya. Kullum abin da ke gaya mana kenan. Shi yasa da haka muka taso, ba wani malami da zai zo na sunna a ce wai ba mu sauraren shi, sai dai idan mun ji ba sunnan ba ne a gabansa kuma to yi mu ajiye shi. Idan mun ji ba abin nan ba, akwai malamai waɗanda mun amfana da su a cikin garin Bauchi, wasu 'yan ƙungiyar Izala ne. Yanzu Dr. Zubairu Madaki shine yanzu shugaban Izala na Bauchi. Lokacin da ya zauna a Dutsen Tanshi, karatun shi na Umdatul Ahkam, ina zuwa karatun shi na Umdatul Ahkam bayan asubahi. Tafsiran shi da ke yi wasu lokaci ina zuwa bayan asubahi. To amma soyayya da zalunci kace wai dakta ya katange ɗaliban shi, ya hana shi mu'amala da wasu. Kaga wannan ƙarya ne. Kuma kai da kanka idan da kana da insafi, wallahi ba za ka faɗi wannan maganan ba. Akwai halkan mu ta Ibnu Taymiyya, wanda wannan halkan almajiran ciki 99 yan majalisin Dr. Idris ne, wanda ni nake jagoran wannan halkan, muna karatuka. Wannan halkan ɗaliban cikin 99 yan majalisin Dr. Idris ne. Har gida kuma muka kawo maka ziyara a karama kalla, ko ka manta ne? Muka ce ka mana nasiha har gida. Kai duk malaman Bauchi da wanda suke nasabta kansu da Izala da waɗanda ba su ba wanda ba mu je gurinsa ba. Kuma ɗaliban dai Dr. Idris ɗin ne. Kenan ka ce wa dakta ya katange mu, kaga wannan maganan kan wallahi tallahi ƙarya ce. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Dan haka bai dace dan kuna da saɓani da mutum ka zo ka ta kuntuka ƙarya, ka ƙirƙiri magana ka ce wai an ce maka, wai an ce maka. Amma bana wai an ce maka. Kuma a hakan cewa kake wai shi yana jin gulman jama'a, wai shi yana cin mutuncin jama'a, alhalin kuma kai ma gashi abin da kake yi. Da haka ka ji tsoron Allah, duk saɓaninka da mutum kar ka yadda ka masa ƙarya. To mu zo matsala ta biyu da na ce zan yi magana, shine matsala ya ce duk waɗanda suka yi sallah a masallacin Dutsen Tanshi a wannan juma'a ya ce ba su da sallah, amma ya ce a fahimtansa. To gwara da ka ce a fahimtanka, gwara da ka ce a irin fahimtanka, gurguwa ta zalunci, gurguwa ta zalunci. Duk lokacin da malamai suka tashi za su ba da fatawa ko za su faɗi hukuncin mas'ala, to farko sai sun yi tasawurin mas'ala yaya take. Malami baya ba da fatawa a mas'ala a dukunkune ko kuma kawai ɗiban karan mahaukaci ya zo ya faɗi hukunci. Malami baya irin haka. Bal malami shi yasa ko irin su Ibn Uthaymeen kana sauraron su wani sa'in fatawan an yi sai sun ce a maimaita ba su gane ba. Sabiya da kar su je su yi gini akan wato ba abin da aka tambaye su ba.
Duk lokacin da zaka tashi ba da fatawa, baka sawwara matsalan da ta faru ba, baka sawwara ta ba, to kwaba za ka yi, hayaniya kawai za ka yi. Na farko shi da ya tashi ya kawo kamar misalin ya buga fatawansa akan kuɗuba, sallan juma'an da ba a yi kuɗuba ba, a mata kuɗuba ba. Akan wannan ya ringa kawo annan maganganu wanda ba a muhallinsa ya kawo su ba baki ɗaya. To kaga wannan akwai zalunci a ciki. Akwai zalunci. Yanzu kana zaune kai malami ne, sai wani zai same ka ya ce akramakallah, sallah ce aka zo aka yi ta juma'a, amma limamin da ya zo ko kuɗu ba ba mai hukuncinta? Ansan da zai baka da bambanci da kuma ansan da idan ka ce akramakallah, liman ne ya zo ya yi kuɗuba da yarensa, ya isar da duk saƙon da zai isar da yarensa, ya miƙe zai yi ta larabci, sai rashin lafiya da jiri na ƙoƙarin ɗaukansa, sai bai samu ya maimaita wannan kuɗuban da ya yi da larabcin, ai da yarensa nan da larabci ba, mai hukuncin sallarsa? Haka za ka sauwara matsalan sai ka mata hukunci. To amma sai kai ɗiban karan mahaukaciya sabiya da gillu da ke cikin zuciyanka da hassada da ƙiyayya da gaba da kake wa Dr. Idris. Za ka iya zuwa ka faɗi munanan maganganu na ƙage a kansa wanda ba mu taɓa ji ka zauna 'yan bidiya kana musu irin haka ba. Ga wa'annan 'yan bidiyan garin Bauchi, manyansu da ƙananunsu, ni dai ban taɓa ganin ka zo ka zauna ɗaya kana masa raddi a cikin duk ɓarna da suke yi da ƙoƙarin ɓata musulunci da ƙoƙarin ɓata shari'a mu suke yi ba. Sai dakta ne kawai ya tsaya maka a wuya, ya tsaya maka a wuya. Da haka asali wannan hukuncin da kai shi, ka yi shi akan kwaɓa ne, baka yi tasawurin matsalan ba kwata-kwata, baka yi ba. Baka yi abin nan ba. Hukunci akan matsala kuma wato nau'i ne na kai tasawurinta, ka matso da ita kaza da kaza, sai ka mata hukunci. Amma ka ɗaya ko wani hukuncin abu ka ɗora shi a wani guri, a ina ake wannan abin? Kai da kanka a cikin maganar ka ce ya yi fassaran kuɗubansa, kamar yadda yake faɗa, ya yi fassaran kuɗubansa. Kenan kuɗuban ya yi ta da yarensa, amma maimaita ta da yaren larabci ne bai yi ba. Kaga nan duk wani mai insafi abubuwa guda biyu zai duba. Abu na farko, me hukuncin kuɗuban da aka yi ta da zallan wani yare, ba a yi ta da yaren larabci ba kwata-kwata? Idan za ka yi insafi, abin da za ka fara dubawa na farko kenan. Wanda malamai na musulunci da yawa sun tafi akan cewa ya halatta a yi kuɗuba da kowane yare. Musamman ma su wa'annan mutanen da ake musu kuɗuban, majoratin su ba sa jin yaren larabci. Da haka a ra'ayi ma na malamai masu yawa na musulunci, ya halatta yanzu in tsaya in kuɗuba na da Hausa, in ce ku tashi mai sallah. A ya malaman musulunci ya halatta in kuɗuba na Hausa, in tashi in sallah. Yanzu ka duba jama'an mu, in ka zo kana kuɗuba masallaci, a cikinsa mutum nawa ne suke fahimtar larabci? Ka yi sa'a ka samu mutum 10 cikin 100. To farko ya kamata ka yi tasawurin matsalan ta nan, me hukuncin sallan wanda ya yi kuɗuba da yarensa amma bai yi ta da larabci ba? Sai ka kauce, wanda ka san ba za ka samu inda za ka kawo makircinka da gillinka da hassadanka ba, ba za ka samu a wannan gurin ba, sai ka kauce. Sannan abu na biyu, ka ƙara tambaya, ka ƙara bijirar matsalar, me hukuncin limamin da ya yi kuɗuba da yarensa, fassarar kuɗubansa, ya miƙe zai da yaren larabci, sai rashin lafiya ya murɗe shi, sai bai ci gaba ba. Me hukuncin kuɗuban, me hukuncin sallah? Sai duk baka kawo wannan ba, sabiya da kai azzalimi ne. Kuma na lura da shi sabiya da irin zaluncin da yake wa Dr. Idris, ba wannan ba ne na farko. Akwai lokacin da muka fara wani tattaunawa da shi, wato ta hanyar rubutu. Farko ya yi rubutu kan cewa da wanda ya je gurin 'yan shi'a da wanda ya je gurin 'yan ɗarika, waye ya kamata ya zamanto abin zargi? Da ya kawo wannan matsalan, sai na je na masa comment, na ce to da farko kafin mu yi wa kowanne hukuncinsa, kowanne mai yanke masa hukunci, sai mu kalli matsalolin, sai mu kalle su ga baki ɗaya. Farko wannan da ya je gurin 'yan shi'an nan, me wata alaƙa ta kulle da shi da wannan 'yan shi'a? Shin an samu daga ranan yana sassauci akan aƙidunsu? Shin an samu daga ranan wato yana musu mujamala? Sai mu duba wannan. Sannan shi ma sai mu ɗauko wanda ya je gurin 'yan ɗarikan nan. Shin an samu daga ranar da ya je gurinsu ya ce ‘yan uwansa ne, yana mujamala akan Aƙidunsu, yana mujamala wato akan tona asiri, sai mu duba wannan abu na farko kenan. Sannan mu ƙara duba cewa miye hukuncin wato ziyartar ɗan bid'a, miye hukuncin ansa gayyatan ɗan bid'a, sai mu kawo waɗannan abubuwa. Da na kawo masa wannan tafsirin, a irin zaluncin sai ce wai a'a, kawai shi da ba shi ansa kar an ce ah, ai hukunci akan abu wato reshe ne na tasawurinsa. Ba ka hukunci wa abu a dukunkune, sai ka ware shi, kaga farkon shi da ƙarshen shi. Amma sabila da zalunci, akwai wani gillu da hikidu a cikin ransa da Dr. Idris, ba zai iya tsayuwa ya masa adalci ba. Zai iya faɗan kowace magana a kan shi, zai iya zama a cikin minti da bai kai 30 bai masa ƙarerayi sama da 20. Ga 'yan bidiya kullum suna cin karansu ba babbaka, suna dabdala a social media, a cikin gari, a ina ne, ya yi tsaye ba za ka taɓa jin motsinsa ba. Shi yanzu babban matsalar shi a rayuwa shine Dr. Idris. Ta kai ga nuna ƙiyayyen wannan mutumin ga Dr. Idris, lokacin da aka kama shi ya dawo. Da dakta ya zo wani kuɗu ba, sai ya zo ya rubutu a fejinsa wai ashe ma taimakonsa aka yi. Wai da ya ce baya neman taimakon annabi a lokacin da ya shiga halin kaka na kayi, na Allah yake nema. Wai da aka kama shi akan wannan matsalan, aka garkame shi, aka zalunce shi, aka raba shi da iyalansa, aka raba shi da ɗalibansa, aka raba shi da sana'ansa, aka raba shi da gonansa, wai ashe hakan ma wai taimaka masa aka yi. Kenan ya ji daɗi. Yanzu don Allah, wanda ke da irin wannan tunanin a kanka ba zai iya ba da shawarin a kashe ka ba? Wallahi wanda ke da irin wannan tunanin zai iya ba da shawarin a kau da kai a ban ƙasa. Zai iya ba da kai a shawarin a kau da kai a ban ƙasa. To ka ji tsoron Allah. Ba a hukunci juzafan haka da zafin kai, da zafin kai, da jullu da hikidu. Ba wanda ya hana ka raddi wa dakta, ba wanda ya hana ka tattauna matsaloli, amma fito ka tattauna su a ilmance, ka fito da matsalolin, ka fito su a duniya. Ai akwai zalunci ka kawo hukuncin cewa limamin da bai yi kuɗu ba bai yi sallah, ka ta karanto maganganun malamai aka. Haka matsalan take, haka ishin yake. Limami bai yi kuɗu ba aka yi sallan da babu kuɗu ba a liman. Yanzu wannan dalilin da ka kawo duka ba kwaɓa ba ne. Wallahi wannan a makaranta ka rubuta shi zero zaka ci. Zero over zero zaka ci. A matsalan da ta faru, in a makaranta ka rubuta wannan amsa, wallahi Malam Usman, zero over zero zaka ci. A makaranta ka rubuta irin wannan a irin matsalan da ta faru. Kai da kanka ka ce yayi tarjaman, yayi fassarar kuɗuban da Hausa, da Larabci ne bai yi ba. Sannan ya tashi zai na Larabcin, jiri ya ƙoƙarin ɗiban sa ya ajiye bai yi ba. Amma kuma sai ka ɗauko shi akan hukunci, sai ka ɗauko hukuncin da ake magana akan cewa ga limamin da bai ma yi kuɗa ba kwata-kwata, ba yi kuɗu ba a sallan juma'a ba, aka yi sallan juma'a. Anya kana gane karatu? Ko kuma wato abin da ya shafi wato ƙiyayya ne da gaba wato ta sa wato kake ƙoƙarin toshe ƙwaƙwalwanka. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, bil qist. Kai adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk zaluncinka da mutum, duk faɗan da kuke da gaba da kuke da mutum, kar ka masa sharri. Daga lokacin da ka fara masa ƙarya, to fa gazawanka ta nuna, gazawanka ta nuna, gazawanka ta nuna. Daga lokacin da abokin tattaunawa ka fara zuwa ka kaji ƙarya ka masa, ka jaji ƙarya ka masa, wanda kai da kanka ka san ƙarya kake yi, fusha haushi kake yi, kai da kanka ka san ka faɗi, ka faɗi. Da haka wannan surutun da kai akan sallan juma'a sunanta hayaniya da shara, hayaniya da shara. Wallahi wannan hayaniya ce. Kuma in dai har cikin zuciyanka kai haka, ba son zuciya ba, lallai ba ka fahimtar karatu. In dai har cikin zuciyanka kai wannan abin, ba wai son zuciya ba ne ta sa kai haka, wallahi ba ka gane karatu, ba ka ba da karatu. Kofofi ne guda biyu, man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasidan. Babuka ne guda biyu suka zo ka ninke suka dunkule su a babi ɗaya, ka ai kwaba. Ba haka yake wa ilimi ba. Ilimi kowane babi sa shi ake a babinsa, kowane babi sa shi ake a babin shi, kowace matsala a babin ta ake jefa ta a mata, wato a mata hukunci. Amma kan narko abubuwan da suna da bambanci ga baki ɗaya. To wani ya ce ma bidiyo baya fita, ina kamar network ne.
Amma yana sauti yana fita, in dai sauti yana fita ba matsala, za mu karasa. Ai ba wani dogon karatu zan yi ba, raddi suna nan tafi. Wannan kawai wato sharan fage ne, amma za mu fito insha Allah. Idan murya yana fitowa kawai a gaya mini, ba rumu da abin. Kamar inda na faɗa, insha Allah ba za mu taɓa zama mu ba da kariya wa shaksiyan Dr. Idris an taɓa ba. Ka zo ka zage shi, ka aibanta shi, ka ci mutuncinsa, wallahi ba za mu zauna akan haka ba. Amma tafarkin da ke kai idan ka taɓa, to nan kuma nan ne za ka ji mu. Tafarkin da ke kai nan kuma in ka taɓa nan ne za ka ji mu. Amma don ka zo ka zage shi ba za mu abin nan ba. Kuma abin da su azzalumai suke faɗa ko da shi, wasu kan ce mu ba ma ganin laifin Dr. Idris, ba ma ganin kaza kazansa, mene wannan maganan kun zalunci ce. Zalunci ne. Akwai wani ma wanda za mu zo kan shi wanda ke cewa mu fito mu yi bara'a wa Dr. Idris ɗan iska mutumin banza. Malaman ka kurakure nawa suke, ka taɓa fitowa ka musu bara'a? Malaman ƙungiyanka kurakure nawa suke, ka taɓa kira ka fito musu bara'a? Ɗaya ba daga cikin malaman ka aka samu wani kudugun zindikin ɗan bid'a ya fito yana cewa ga zakakurin malami mai yaɗa alkhairi cikin al'umma. Wanda ɗan bid'a nan bakararre fito ce da Allah da annabi ɗaya ne, ya ce tauhidi shine ka haɗa Allah da annabi. Yace da ka raba su wannan shine ruguza tauhidi. Amma malamin ka na ƙasa ya fito yake cewa ga zakakurin malami ga wallahi in Dr. Idris ne faɗi wannan magana, wallahi sai mun yi bara'a da shi. Sai mun fito mun nuna kuskurenta. Amma muka ji ka kayi gum. To amma wai shine yau wai kake cewa wai in dai Dr. Idris yana kuskure mu fito mu yi bara'a da shi. Kai kai bara'a da malamanka. Wani kwaɓa ne yau ba sa yi duniya gashi nan tana haskawa. Ka fito ka yi bara'a, ka musu bara'a. Ka fito ka musu bara'a. Mu zamanto adalai. Duk abin da kake ka sani za a rubuta, abin da nake faɗa za a rubuta, kuma za a umarce ni in karanta. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce abin da ka ci, inna sam'a wal basara da abin da ka gani, wal fu'ada da abin da ka kudirta a cikin zuciyanka ka kulla shi, Allah ya ce duk akan su akwai tambaya. Za a ce maka iqra wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Za a ce ka karanta littafinka kai da kanka ka isa ka yi hisabi wa kanka. Da kar ka ɗauka wai ka faɗa ka more, wanda suke kan yin ra'ayinka da jahilai kayi sun yaɗa. Na rantse da Allah sai ka amsa tambaya akai. Kai da kai sharing an yi ƙarya ba ka yi bincike ba dan kana jin haushin wane ka ɗauka kai sharing, kai ma sai ka ansa, sai ka kwashi kamisho irin naka. Ba mu taɓa ce kar aiwa Dr. Idris raddi ba, kowa ana masa raddi. Wa ma minna illa lahu raddun wa mardudun alayh. Imam Malik ce ba wani a cikin mu face yana raddi kuma ana masa raddi. Amma kai raddi cikin insafi, cikin gaskiya, cikin ilimi, ba wai ka kagi magana ka abin nan ba. Da haka wannan magana da kai akan juma'a wallahi kwaba ce, kwaba ce, kwaba ce. Wani ƙofa, wani babi ka zo, wata matsala ka ɗauko ka dora ta akan wata matsala. In kai adali ne ko wata matsala sai ka sa ta a gurbinta. Ba shi ba, duk wanda ya zo na ya ci mutuncin Dr. Idris ya ci shaksiyansa, to ba za mu kula shi ba. Yawwa, alhamdulillah, kusan jama'a ai suna da hankali. In dai mutum ba mahaukaci ba ne yana da hankali, ya san gaskiya, gane na ta shiga. Wannan shine abin da zan ce akan wannan. Sai abu na gaba shine abin da ya shafi raddiddikan mu da za mu yi. Akwai wato raddiddika da tun tuni na so an fara su, wato tun ina gida, to amma ai wato tun kwanakin baya, amma Allah bai yi ba. Na so in fara su tun tuni amma bai yi ba. Kusan musamman wannan bugaggen jaki, jaki baka jin bugu, na jera masa raddi kusan guda 15, amma ina ga har yanzu kusan guda huɗu ne ko guda uku. A lokacin fejin mu ya samu matsala, to amma insha Allah kamar yadda na faɗa za mu ci gaba da karatu ta wannan fejin. Da haka za mu karasa raddiddikan su. Sannan akwai wannan yaro Alkanawi, shi kuma ba raddi za mu masa ba, shi kuma karatu za mu bashi, don mun lura jahili ne bai fahimci musulunci ba. Za mu ɗora masa karatuka guraben wato gurguwan fahimtansa, wato za mu masa abin nan. Shi ma akwai zama da za mu yi a kan shi ɗaiɗai guda uku, ta yi su iya karuwa nan gaba, ta yi su iya karuwa.
Wato nan gaba insha Allah. Amma Alkanawi shi ma akwai zama da za mu ba shi karatu. Yau mu ba shi karatu don abin da ke yi ba ilimi ba ne, jahilci ne. Kuma shi ma abin da yasa za mu kula shi, kamar yadda na faɗa, idan da shaksiyan Dr. Idris ta yi habaici da wannan zagin, ba ruwanmu da shi. Ko kuma raddi ya fito na ilimi ba karkatar da magana, ba ruwanmu da shi. Amma da ya zo ya yi ta kwane-kwane, murɗa magana, ƙarya, sharri, ƙage, jahilci, to insha Allah shi ma zai kwashi hisabinsa daidai da abin da ya shuka, zai girbi shukansa daidai da abin da abin nan. Da haka Alkanawi shi ma muna da zama kusan guda uku a kan shi. Wai a cikin maganganunsa ana tura mun har yake cewa wai Sheikh Alkasim Hotoro ya fita ya bar shi kawai. Malam Alkasim Hotoro, muna ganin girmanka da mutuncinka. Dan Allah, dan Allah Sheikh, ka fita ka bar mu da shi. A wancan karan da ya fara wannan kwaɓar, na yi niyyar masa zama kusan guda huɗu ko uku. A wannan lokacin bayan na yi zaman farko, sai wasu suka ɗauki zama na sai suka tura wa Sheikh Alkasim Hotoro. Bayan sun tura Sheikh Alkasim Hotoro, sai ga Sheikh Alkasim Hotoro ya kira ni da yamma. Bayan ya kira ni da yamma, sai yake cewa ya ji an ce na yi wa Alkanawi raddi. Sai na ce masa ƙwarai da gaske aka rama kallawa na yi wa Alkanawi raddi. Sai yake cewa to me ya faru? Sai na ce aka rama kallawa, baka ga abubuwan da Alkanawi yake a fejinsa ba ne? Sheikh Alkasim Hotoro yake ce mun gaskiya bai gani ba, bai sani ba. Ya ce ka san ni ban damu da yin Facebook ba. Ya ce ban sani ba. Sai na ce aka rama kallawa, to da ka koma mana ka ɗan saurari abubuwan da ke yi a fejinsa. Sheikh Alkasim Hotoro ya ce mun a'a, attention kai thika ne a gurina. Gaya mun duk abin da ya faru. Na ɗauko bayani tiriyan tiriyan na abin da ya faru. Sheikh Alkasim yana gaya masa, ya ce lallai bai kyauta ba. Ya ce zan kira shi, zan kira shi in ce ya daina. Idan ya daina shi kenan, in bai daina ba kuma ku ci gaba da masaratti. Wallahi summa billahi abin da muka yi da Sheikh Alkasim Hotoro kenan. Amma abin ban haushi, a lokacin fa wasu ne daga cikin jama'an sun suka tura Sheikh Alkasim. Amma dan zalunci su kuma ba su tura shi abubuwan da Alkanawin yayi ba. Ta wannan lokacin daga baya Sheikh Alkasim ya kare kira ne, ce ya kira shi kuma ya ce masa ya tsaya. Ce to shi kenan. To amma wai yanzu wai shine fito yake cewa wai dan Allah a bar Sheikh Alkanawi ya cire hannunsa ya bar mu da shi. Sheikh Alkasim, ni ma na yi roƙo, dan Allah ka cire hannunka ka ƙyale mu da Alkanawi. Shege ka fasa. Shege ka fasa. Idan baka je ba za mu gaji ba. Yawwa. Za mu baka karatu gurin ba da karatu, gurin gyara mu maka gyara, gun da kai ƙarya mu ce ka yi ƙarya, gurin da kai tsiwa mu ma mu gwada maka mu ma 'yan bana bakwai ne. Mu gwada maka mu ma 'yan bana bakwai ne, 'ya'yan zamani ne, mu ma 'yan generation ɗinka ne. Da haka shege ka fasa. Da haka akwai zama insha Allah da za mu yi a kan shi wannan Alkanawi. Za mu bi shi filla-filla, za mu bi shi daki kan daki, gun da ya faɗi magana ta rashin kunya da ba za mu tsaya mu ɓata lokaci a kanta ba. Amma gun da ya yi sharri ko ya murɗa zance, to insha Allah za mu tsaya a kanta. Da haka zai ji mu, ƙwarai da gaske zai ji mu. Abin da zan kara da shi na ƙarshe shine abin da ya shafi darussanmu da muke na social media, wanda shi ma an yi watanni kusan 5 ba a yi, insha Allah za mu dawo. Muna yin ta'iyya ta Abi Ishaq al-Ilbiri, wanda ɗalibai da suke haddanta, za mu dawo wannan karatu insha Allah. Duk a wannan fejin za mu ci gaba da karatun. Sannan akwai wato Baiquniya, ina ga ita ma zama ɗaya muka yi ta Mustalahul Hadith Baiquniya, Nazmul Baiquniya, ita ma za mu ci gaba. Sannan akwai Mukhtasar al-Aqida al-Islamiyya na Sheikh Jamilu Zainu, shi ma duka za mu ci gaba, wanda ɗalibai wanda suke hadda dai sun sani, idan ba su yi follow da wannan fejin ba to lalle su zo su yi follow wannan fejin, ta nan za mu ci gaba da wato karatunmu. Duk za mu ringa ƙoƙarin sharing akan wancan fejin mu, za mu ci gaba da sharing. Don haka wa'annan mutane insha Allahu duk wani sharri da za ku zo da shi ko karkata zance ko murɗan su, to za mu fito mu haska ku. Duk wanda ya ƙarya mun fito ya mu ce yayi ƙarya. Amma kun tsaya kamar yadda na faɗa, shi wannan malam giya da wallahi da ya tsaya yan ƙarerayin sa, wallahi ko kula shi ba za mu yi ba. Ko kula shi ba za mu yi ba. Da ya tsaya akan ƙarerayinsa, wallahi ba za mu kula shi ba. To amma yanzu ya zo murɗa zance, ɗauko wani babi ka soka shi a wani babi. Yanzu dan Allah aka rama kalla, ka zauna ka nutsu kai da kanka ka yi tunani. Kai da kanka ka yi tunani, ka sa ilimi tsakani da Allah, wannan dalilan da ka kawo daidai suke akan matsalan abin da ya faru a majalisin Dr. Idris? Ka zauna kai da kanka ka yi tunani, ka yi insafi.
Kai insafi, kai insafi. Matsalolin fa da duk kake karantawa suna bayani ne akan limamin sallan juma'a da kawai aka zo ba a kudu ba. Haka kawai da gangan liman ya zo ya dale kan mumbari ba a kudu ba aka yi sallan juma'a. Duk fa dalilan da kake gawa akan wannan matsalan ne. Man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasida. Ko ba kai idan da kai adali ne sai kai tasawurin matsalan kowane irin hukunci ne mai haka yanke mata hukunci. Kai da kanka ce yayi kuduban fassaran kudubansa. Kenan yayi kuduban. Wanda muka faɗa malaman musulunci da yawa sun ce ya halatta a yi kuɗuba da ba yaren larabci ba, musamman a lokacin masu kuɗuba da kake kuɗuba da su ba mafiya yawan su ba sa jin wannan yaren da kake kai. Mafi yawa abin nan ba sa jin yaren da kake ji. Allah shi kyauta. Da haka wa'annan mutane za su ringa jin mu. In kun fito kun yi zage-zage ba za mu kula ku ba. Kuma insha Allah, insha Allah da Idrisin da kuke so ya tanka muku, insha Allah ba zai tanka muku ba. Bi iznillahi. In dai irin wannan shubohin mu kawai mun ishe ku. Shi yasa ƴan uwa ni da za su bi ma ta tawa, musamman shi abin da ya shafi Alkanawi, da za su bi tanawa da duk su koma gefe su banni da shi. Ni na san yaran, ni na san usulubin da zan masa wallahi. Su Malam Ali su wani ne, ku koma gefe ku bar mu da shi. Shege ka fasa. Ba ya ce yana da taurin kai ba, to dan Allah mu buga mu ga da ni da shi wa fi taurin kai. Yawwa, mu ga da ni da shi wa fi taurin kai. Ba yana cewa ana turowa ana tura kuma kun ban da jahilci da wannan yaran da hauka da rashin hankali. Wai ana turowa, wai Dr. Idris yana turowa. Kai yanzu mutum ya shekara 30 yana karantarwa sai ya turo a kare maganansa ko a kare da'awansa, sai ya turo wani. Kai yanzu wa ke turo ka? Ni ban san wannan wani irin mutum ba ne wallahi. Ban san wani irin mutum ba ne, ban san wani irin ƙwaƙwalwa ce take cikin kansa ba. Sai ka kago magana ka murɗa ta kuma ka yanka ka hukunci irin fazalincin da suke kenan. Wai yana turowa. Kai yanzu da kai sai ya turo a kare da'awansa, sai ya turo wani. Kuma abin da yake yi, ko da ke ba da son shiga darasin, akwai abubuwa da zan haska kafin a cikin wannan darasin insha Allah. Abubuwa da yawa irin yara wawaye da ke tsara musu magana ce su fito su faɗa. Su fito duk zan kawo misalai da abubuwan da duk suka faffaru tsakanina da shi akan irin waɗannan abubuwa. Sai ya samu kuma wani sa'in abin da zai baka wace ga wani mutum kamar mai hankali. Yanzu wannan mutumin Ghana da hankalinka da komi ka yi wasa wani dabban yaro ya ringa wasa da tunaninka. Wannan mutumin Ghana da girmanka da ko baka da ilimi ya kamata ka zanto mai hankali. Amma mutum ya lakkana maka magana kuma ka fito kana magana. To mu ba mu aike. Alhamdulillah Dr. Idris bai taba aiko mu ba. Kuma shi a irin haukansa wai cewa yake wani abu da ke bamu. Wawa kawai. Wani abu yanzu mu Dr. Idris sai ya bamu wani abu mu fito mu kare da'awansa. Lallai baka san me alakan mu da ke tsakanin mu da shi ba. Baka san shekaru nawa muke tare da shi ba. Baka san wasu abubuwa muka gani tattare da shi ba. Baka gani ba in kai kana yi don kuɗi ne, wallahi tallahi mu ba ma yi don kuɗi. Shi yasa baka taba ganin mun sa account number mun ce wani ya turo mana taimako ko ka taba gani? Ka taba gani? Yanzu haka halkan mu ta Ibn Taymiyyah muna ƙoƙarin sai da fi, muna ƙoƙarin siyan fili wa halkan mu. Ba mu je mun samu wani dan siyasa ko wani kaza kaza ba. Tsakanin mu muke taxin din kanmu, wani zaka ba da kaza, wani a haka muke ƙoƙarin tara kuɗin filin. A haka muke ƙoƙarin tara kuɗin filin. Muna da damar mu fito mu sa number mu a social media mu nemi taimako, amma ba za mu yi haka ba. Wai ana turowa ana kaza kaza. Yanzu kai da'awan Dr. Idris sai an turo mu kare ta? Ka san mu kuwa? Ka san me alaƙar mu da shi? Ta amma ga mutum da hankalinsa ya zo yana laƙana masa magana yana faɗa. Wallahi wallahi ina da ɗalibai sun fi 50 da wallahi za su yi raddi wa Alkanawi na ilimi su rufe masa baki. Amma wallahi ba sa kowa kon turo kowa ba. A mu duk lokacin da za ka ga mun yi magana da gurin mu, to mu ne za mu muka ga za mu ce za mu yi magana akan ka, to mu da kanmu za mu fito. Duk lokacin da muka ga maganan ka ta kai mu fito ko ka kai mu fito ko kwaɓan da ka watsa cikin al'umma yana ƙoƙarin kawo matsala wa al'umma, to mu da kanmu za mu fito. Mu ba ma saƙo, ba ma aika, da kanmu za ka ji mu. Yawwa, muna da ɗaliban wanda na rantse da Allah ɗaliban da na karanta Alkanawi wala ba karantar da kwatansu ba, kwatansu wala ba karantar ba. Wasu yanzu suna jami'o'i, wasu sun gama digirin farko, wasu gasu nan. Amma wallahi ba za mu sa kowa ya maka raddi ba. Yawwa, kamar da na faɗa, kai karatu za mu baka, dan wallahi talla baka fahimci addini ba. Hauragiya ce kawai da hauka. Kai ka ɗauka wancan Jawahirul Ma'ani da kake karantawa shine zai ahala ka zama wani katon malami. In ka je kana karanta wani abubuwa da Jawahirul Ma'ani shine nuna ka san addinin musulunci ko ka zama wani babban malami. A ba wannan abin nan da haka insha Allah za mu haɗu.
Da haka a nan kusa insha Allah wa'annan tsarukan karatukan nan kusa za mu fara su bi iznillahi. Abin da muka yi daidai, abin somarin maganan da tambayoyin da mu isarwa Dr. Giya da wanda ku isar masa. Tambayoyi guda uku. Na farko, shin matsalan da ya kawo hukuncin ta ɗaya ne da matsalan da ta faru a masallacin dakta? Matsalolin iri ɗaya ne? Duk matsalolin da ya kawo, ya kawo akan hukuncin limamin da ya zo ya sallan juma'a bai yi kuɗuwa ba. To he kuma su tambaya, shin da gaske aka rama kalla dakta, shin da gaske matsalolin iri ɗaya ce? Ya ba mu ansa akan wannan. Idan ya ce eh, iri ɗaya ne, ai shi ma tamkar da bai yi kuɗuwa ba tun da bai yi da Hausa ba, to sai mu san kuma wani zama za mu ƙara zuwa mu yi akan ka. Amma yanzu ka ansa mana tambayoyin. Matsalolin da ka kawo akan matsalan da wato limamin da ya zo ya sallah mutane kwata-kwata bai yi kuɗuba ba. Amma kai da kanka wannan ka ce ya yi fassaran kuɗuba ɗaya kenan. To ya kamata ka kawo mana hukunci, ka je ka karanta mana hukuncin malamai, hukuncin limamin da ya zo ya kuɗuba da zallan yarensa bai yi da larabci ba, na farko kenan. Abu na biyu, a kaddara ma a ce kwata-kwata bai yi kuɗuban ba, sai ya hau kan mumbari ya fara sai jiri ya ɗebe shi. Me hukuncin sallan su waɗanda suke bin sa? Ka fito ka ba mu ansa akan waɗannan tambayoyin. Ba ka kwaso wani kwaɓa. Don wannan abin da kai a babi na istidlali kwaɓa kai. Su dalilan da ka kawo ba kwaɓa ba ne, amma istidlalin kan na kwaɓa ne. Adilla ɗin su ba kwaɓa ba ne, amma istidlalin kai kwaɓa ne. Kwaɓa ne. Kwaɓa ne. Kaman ka ɗauko fatawan wani abu ne ka sa ta a wani abu. Kaman ka ɗauko wani babi ne ana amma tambaya a babin azumi, ka je babin zakka ka ɗauko bayani a can gurin. Kaman a wannan kai abin nan. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.